Ko da yaushe kamar yadda kuka saba kuke biyo mu. A yau dai kan a wato muna tare da Musa Ibrahim Lagada kamar yadda kuka sani a duk shekara. Wani zubin muna ɗan tattakawa muna zuwa muna interview da shi a duk shekara da azumi. To a yau ma gani ga Musa Ibrahim Lagada. Da farko Musa Ibrahim Lagada, me zaka fara cewa al'umman musulmi ga baki ɗaya da suke faɗin duniya?
To jama'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Ina wa kowa fatan alkhairi, ya ibada, ya azumi. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa ya ansa. Allah ya sa mu a danshin wannan watan.
To amin. Masu kalmar sauraron mu dai kun saba jin mu da Musa Ibrahim Lagada. Musa Ibrahim Lagada dai yayi dan kewaye a kafin wannan watan mai alfarma. Musa Ibrahim Lagada za mu ce mun gan shi ya dan kewaya Lagos, Katsina, Abuja. Ba mu san Lagada a wannan yawo da ya yi wace nasara ya samu ba, kuma wace wahala ya shawo a wannan yawon da Lagada ya yi. Lagada, muna so ka gaya wa masu saurare wannan yawon da ka tafi wace nasara ka samu kuma wace wahala ka shawo a wannan yawon.
To turkash, lallai ko wace wahala na shawo. To dai ka san shi ita dan bara ma ɗayan biyu ne ai. Duk wanda ya shiga bai ce zai ji daɗi ba kai tsaye.
Na'am.
Na yawo na sha wahala kuma na ji daɗi. To amma ƙarshe wahalar da na sha fa na ci ubana.
Eh.
Dan na yi karo da wannan bawan Allah mai dakon kuka gas.
Bayan wancan damban da kuka ƙara shi kun ƙara yi da shi kenan.
Wallahi tallahi na ƙara komawa Lagos, ina komawa na gaya ma na gan shi.
Eh. To.
To Allah ya taimake akwai ciwo a ƙafar shi, bai san na ga ciwon ba.
Eh.
Ina kawo gari ya tare ni, Lagada ya na ce ya kamar yaya. Wannan tambaye jama'a, wannan ba wanda da ke ne ci ubana ba ne wanda daga na buga da ƙasa. Wannan mai dakon kuka gas din aka ce mun shine, na ce okay, wannan ƙara kama na zai kenan. Sai wannan kallo kiya ne yawan 1000. Ya ce kula da ƙafar shi akwai ciwo, na ce akwai ciwo, alhamdulillah na hango shi. Ya ce in ɗaure, ina ɗaurewa na gaya ma yana samun gadon baya bani gawo na ji gaba ɗaya ciki na ya ɗaure.
Eh.
Na ce okay, wannan da ya gano wannan ta ƙafar tashi kawai sai yake janye ƙafar, ina samun ƙafar na take ta irin a garin ya ɗin juya shi kawai na banke shi bai faɗi ba dai.
Eh.
Na fama mai ciwo bai dawo ba. Kaga 1-1 kenan, wancan karin ya mun dukan tsiya, ni ma wannan karin na mai dukan tsiya.
Ya kore ka. Eh. Kai ma wannan karin kai masa dukan tsiya.
To amma yana fama da ciwon kafa a yanzu dai ya je gida, Ubangiji Allah ya bashi lafiya, dukan azumi ma ya tafi gida lokacin. To ni
To Musa Ibrahim Lagada, mu jiyo misali ɓangaren jihar Kano wanda a yanzu ba abin da muke sa rai idan Allah nuna mana bayan sallah don ban sarauta za mu shiga. Wanda a damben sarauta a wancan kare mun ga Lagada ya yi ƙoƙari don sai da ka je ka bige wajen mutum bakwai a ƙarshe aka samu aka bige Lagada aka cire shi a damben sarauta. To a wannan kare duk dai da rannan mun tattauna da Ramadan akan damben sarauta, ya ce bana shine sarki. Saboda haka amma kuma mun masa tuni da maganar da wato sarkin dambe ya faɗa, wato Ali Kanin Bello, wanda Ali Kanin Bello ya ce fa shi wannan karo ko da Bello ne ya fito ba zai bawa kowa ba sai an buga wannan dambe. To har nake gaya Ramadan kar ya sake ya sa a cafkas, in Ali ya cafkas ba zai ƙyale shi ba sai ya luguguita shi ya sake shi.
Musu ba Kano.
Ko me Lagada mai hango da wannan?
Kai musu ba Kano tsaya mana. Musu ba Kano, na gaya ma Allah na kowa ne, annabi sai mai sallah. Ramadan ba fa lokaci yake ba fa.
Ban gane ba.
Haba, Ramadan ai ba lokaci yake ba, zamani yake ai.
Eh.
Ai zamani yake yi.
Eh.
Kamar da Alin shi ma zamani yayi. Kaga Ali ma ba lokaci yake ba, lokaci ya ba ai.
To.
Zamani ya Mai Takwasara ba lokaci yake ba.
Eh.
Bahagon Ziyana ba lokaci yake ba.
To.
Autan Kuda ba lokaci yake ba.
To.
Yar Majama ba lokaci zai ba.
A'a.
Dukkan su zamani su shi aban duk zamani za su yi bana tana ma ni Shawwal.
To, ka koma Shawwal ɗin?
Haba, tun yaushe kuma.
Yanzu ka koma Shawwal kenan.
Na koma Shawwal ai. To yanzu abin da yake faruwa, ai abin da Ali Kanin Bello ya faɗa a baya.
Eh.
To ai bai san Ramadan zai tadda wannan lokacin ba.
Eh. Haka ne.
Kamar yadda a baya yake cewa ko Ali ne ya zo ko Bello ne ya zo ko sai ya buga da shi. To Ramadan haka shi ma yake jin ƙarfi a jikinsa a yanzu.
Eh.
Wannan ra'ayi ne ai.
Haka ne.
Ali Kanin Bello ya faɗi ra'ayin shi a baya. To Ramadan ma ya faɗi ra'ayin shi a wannan lokacin. Ni ma na faɗi lokacin, na faɗi ra'ayina a wannan lokacin. Ko Rajab ne ya zo ba zan ɗaga mai ba.
Gaba ba ka daga ba.
Ni ma ko ni sha'awan kenan.
To amma tsaya, baka ganin cewa shi Alƙanin Bello, kamar yanzu misali yanda Ramadan yake magana cewa mai gidansa ne ma aiko ta haɗo su ba za su yi ba?
Eh.
To kai yanzu misali sai ta haɗo ka da Alƙanin Bello, kai Lagada.
Eh.
Za ka janye koya?
A'a, zan janye mana.
Eh.
Ka san me yasa zan janye?
A'a.
Lokaci na bai kai ne dan bar shi ba, amma yanda Ramadan yake a lokaci an zai iya dan bar Alƙanin Bello mana.
Kamar ya zai iya damar da shi?
Saboda ƙarfin shi ya kawo.
Yanzu kana ganin idan Ali ya ci kumas ya lugugita shi, kana ganin wanda zai kwaci Ramadan?
To kamar yanda ya ce zai ci, kamar yanda ya ce zai dan da Bello, in ya ci kuma Bello ai ba zai riga mai ba.
Eh, au shi sa ba zai rama raga Ramadan ba?
Shi yasa yasa ga ai ba zai raga Ramadan ba. To kamar yadda Ramadan ya faɗa, shi Allah subhanahu wataala baya haɗa bawa abubuwa da yawa. Yanzu kai da Allah ya ba Alƙanin Bello dubaru a cikin dambe, ai kisan kai zai dinga yi.
Saboda me?
Saboda ƙarfinsa.
Eh.
Ka duba ƙarfi irin na Alifa, amma sai haɗa da magani.
Saboda ƙarfin bai ishe shi ba.
Saboda ƙarfin bai ishe shi ba sai haɗa da magani.
Eh.
To haka Allah yake lamarinsa. Ni dan Ramadan
To yanzu kai Lagada ka ce dan ba da ba wayo da mutane sun shiga uku.
Ha ba da mutum ya ci uban shi ai. Ni yanzu kaga ai akwai wanda suka fi ƙarfi na da yawa, amma wayo nake in buge su.
Eh.
To don haka dan Ramadan ya ce zai dambe da Ali Kanin Bello a wannan cikin, kuma yanda yaron ya burge yanda ya bashi girman sa. Tunda shi da ya faɗi waccan kalmar ta cewa ko da yayansa ne Bello ya zo, bai duba girman gidan ba da yanzu suke da yayan nashi Bello. Yaron yanzu ai gashi yayi magana mai kyau. Ya ce ko in dai Ali Kanin Bello ya zo, duk da mai gidansa ne za a yi damban. To gani yayi zai iya. Kamar yadda a baya yake cewa zai dambe da Mai Takwasara, muke cewa ya yi haƙuri lokacin shi zai zo. To yanzu lokacin shi ya zo. Dan ya zo ya ce zai dambe da wani zai zo, ya mu zuba sarauta Allah ido.
Yanzu kana ganin cewa lokacinsa ya yi si damba da shi da Dogo Mai Takwasara?
Kafin a yi damba da shi da garkocin da mai muka gaya maka a nan wajen. Muka ce za mu haɗa shi da Allah ko?
Mhm.
To don haka duk wanda zai damba da Ramadan za mu haɗa shi da Allah. Mu mun san waye Mai Takwasara a lokacin mun gan shi, mun san me yake yi.
Eh.
Ya ci uban manya manya, ya ci uban ƙanana ƙanana.
To.
Har yanzu akwai dafi a jikin bawan Allah nan.
Eh.
Amma dafin da za mu sa mai, za mu ɗauko ayoyi a cikin Ƙur'ani mu rubuta wa Ramadan ya sha ya sha.
Eh.
A zo a yi damba da shi kuma insha Allah.
To ana cewa kamar wai Dogo Mai Takwasara tasa ta kamar wai damban sa ya riga ya yi baya.
A'a. Ku tsaya fa nan kuma.
Eh.
Dan mashi bai baya ba. Tunda har ta kai ta kawo zai zo fani ɗan miliyan 1 da mashin. Dan mashi bai zo baya ba.
Har yanzu da sauransa.
Har yanzu da sauransa.
Kana ganin yaro ba zai haye ma ba?
A'a.
To kuma ya aka kuke nema ku kai Ramadan ya haye masa?
To ai ba magana wai ya haye mai ba ne, muna amfani da lokaci ne. Shi fa Ubangiji ne ba yake ba da lokaci. Ko shi ya faɗa. Shi kanshi Mai Takwasaran ya faɗa cewar yana tsoron lokaci. Shi ma lokaci, shi ma ai ba lokaci zamani yake ai. Ko shi ya magana iya tsoron lokaci. Allah subhanahu wataala shi fa ya magana akan lokaci.
Kan lokaci, haka ne.
Yace ko shege ne yake lokaci a bashi abinsa ko da kare ne shi. To na haka Ramadan lokaci yake yi. Duk abin da ya faɗa a harkar dambe a bashi ya faɗa.
To yanzu Lagada, ga damban sarauta idan Allah kai mu bayan sallah muna tunkararsa. Wannan dambo da aka ce an sa ma miliyan 2 bana za a ci banda sarauta.
Ai.
To yanzu yaya Lagada yake hango wannan dambe?
A dan masarauta ba zan yi nisa. Ba zan zama sarki ba, amma zan yi nisa a cikin harkar.
To ya aka kakkare da wuri?
Ba karaya ne ba, a kowane suka fi ƙarfi na a cikin harkar ne. Ni ma kuma na fi ƙarfin wasu.
Eh.
Kana kallo fa ba rafa ba a tsayan ba fa. Kawai addu'a iyaye da sauransu, yanzu kuma wata duniya take kallo na a yanzu. Masu addu'a suna yi, wasu suna zagi, ga su nan dai masu addu'an ma sun fi yawa.
Eh.
To haka mu za mu nan muna nan zama daram dam da ƙarfin iko Allah.
To amma fa Lagada banda haura igiya dan
A a na gaya ma aka yaji kai kuma matsalar ka.
Eh.
Ni fa igiya a kunne na take.
Eh.
Amma a dan masarauta na san layi.
To.
Kan in na je jikin layi ma shi ke gaya mun ka zo ka zo ka zo.
Sai ka tsallake.
Sai in goce, za ga ainihin yanzu in dai goce ya ce in goce wannan abun, ai masha Allah na iya buga dan masarauta. Ba wai point ake nema ba, ko point da ba za a samu a jikina ba, kuma sai na yi nisa a dan masarauta. Don ko a yau na waya da mamana na ce kina zuwa harami ki gaya Ubangiji Ibrahim zai dan masarauta bana kamar yadda ta mun bara. Na yi nisa a cikin harkar. To yanzu kuma da an tsaya mun da addu'o'i, kaga carbi fa anu, kaga bindiga fa.
To yanzu Lagada, duk dai da duba da cewa gashi muna cikin watan azumi.
Eh.
Ba mu sani ba dai Lagada ko kai ma kana zama zaman roƙon.
Eh.
Tun da gashi har kana harin cewa za ka shiga damben sarauta ka ƙara yin nisa.
Insha Allahu.
To akwai za mu ce mai gidanku ko autan ɗan Bunza, mun ga cewa shi ma ya samu ƙaruwa, ko mai Lagada zai ce?
To mu dai ka san mu a koda yaushe iyayen gidanmu da yara ƙanana da dattijai muna musu biyayya.
Haka ne.
Wannan shi ya kai mu wannan lokacin. Tunda kaga shigar da na yau ba za ka ce akwai mugun a kaina ba. Na sha jallabiya ga carbi duk inda ake neman kamu lalle ga ni na kai. To amma na cire kan wani zai ce dan iska ne wannan.
Eh. Ah.
To wai tsaya, ai ni na ga watan azumi ne, amma a tunani na aika aske da ko?
A tana kaina, ba zan kowa ƙarya ba. Allah yana ganin na ƙarya tana kaina.
To ai ka dan buɗe mana lagada mu gani da gasken tana kan naka.
Na saye ta dai.
Au, tana ciki, la ilaha illallah. To masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin mu da Musa Ibrahim.
Yanzu akan abun da zan magana, autan dan munza ya samu karuwa. Ya samu ɗa namiji. To Ubangiji Allah ya raya, Allah ya ɗaya ba. To na gaya ma dama ai ɗan Aliyu iya da Ibrahim. Autan dan munza ya samu namiji. Ko Ibrahim ɗin ne, ko Ramadan za a saka mai, ko Shawwal ne, ko Rajab. Oho, ko waye dai oho.
Ko ɗan Najib?
Ko ɗan Najib ne, ko sunan Najib za a saka mai. To Allah dai Ubangiji ya raya shi.
Yawa.
Kuma Allah Ubangiji ya sa ɗaukaka ta zo mai a harka abin da yaron zai yi. Mu dai muna fatan alkhairi a koda yaushe. Sannan kuma sai godiya ga dukkanin jama'a. Muna kallon abubuwa ana ta bibiyan mu da sauransu. Mun daɗe ba mu gan mu da Musawa Kano ba, gashi yanzu na zo.
Gaskiya ne.
Amma fa a dan man sarautar nan fa akwai wanda mun wani duka, wannan aljanin fatalwa yake?
Eh, aljanin fatalwa.
Aljanin fatalwan nan mai wannan turaren kunnan. Ai wayo yake mun, sai ya turo mun kunnan mai ciwo. Ni kuma kwaɗayen kai duka wajen kunnan. Kawai sai ka je bani a yana kallo na ta gefe.
Ashe ta gefe yana ganin ka.
Kamar makware.
Kamar Makware kenan.
Kamar makware kenan. Kaga makware ma raina mutane wayo yake ai.
Gaskiya ne.
Sai ya ce makawo da ya rufe wannan idan. Sai ya ce makawo da shi. In ka shiga ta ɓangaren mara kyan, ashe yana kallon ka, ka shiga sai ya dawo da kai.
Lagada mu dawo ɓangaren kudawa.
To.
Wanda kudawa kamar su Sha'aban, wanda su ma yanzu ana ganin su yar mage karansu ya kai tsaiko.
Autan kudawa.
Eh, wa sa'autan kudawa. Sa'autan kudawa zai dora. Sa'autan kudawa. Eh? Kasa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube, a ina testing ne. Yawwa. To Nura, dan na post. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a Lagada, maganar da nake maka akan ɓangaren kudawa, wanda za mu ga gasi yar mage a wannan lokaci, sa'autan kudawa duk sun taso, wayanda su ne wayanda za a iya ce musu cewa jarumai su ma a ɓangaren kudawa a wannan lokaci. Yaya kake hango tasowarsu da ƙoƙarinsu da suke a ciki?
Eh, gaskiya dai abu na farko zan yi magana ma ne akan Sha'aban. Yanzu ka duba Sha'aban, yaushe ya zo harkar dambe? Yaushe ya zo harkar dambe? Ina Lagos ina dawa kawai na ga Sha'aban. Tun kan zo ake cewa Sha'aban, Sha'aban, Sha'aban. Ashe Sha'aban din da gaske Sha'aban ne. Shiga cikin ikon Allah na zo kan damben Sha'aban, na ga duk abun da ake nema a harkar dambe yana yi. Kawai bai samu gogewa ba ne ba. Sai gashi ta kai ta kawo ma yana dambe da Ramadan. Yayi duro. A'a. Sai wannan Sha'aban da lalle ko watan musulunci ya kai watan musulunci. Cikin ikon Allah gashi yaron in cikinsa a cikin Dambe Warriors. To kaga duk ire-iren wa'annan ba sa faɗa da iyayensu. Idan ka auna rayuwar da yake bugawa, baya faɗa da iyayen shi. Saboda nawa ya tara a cikin harkar damben. Amma gashi yanzu ya zo ya wuce su. Ya zo ya samu kansa inda wa'inda ya tarar ba su zo wajen ba. To haka Allah yake lamarinsa. Haka shi wannan yaron sai dai mu ce mai Allah Ubangiji ya ƙara tsarewa. Allah ya ƙara lafiya. Ka duba autan kudawa. Autan kudawa ba kude ne. Gashi a cikin harkar Dambe Warriors. To duka mu da ba ma ciki, sai dai mu ce musu Ubangiji Allah ya kare su, muna musu fatan alkhairi, mu ma Allah sa mu je wajen. Ka duba yar mage dan baiwa fa. Dama shi kuma yan mage abin da yake ba shi baiwar abin Allah ya bashi a yi shi.
Shi yar mage ba?
Yar mage. Baiwa abin Allah ya bashi. In ka auna autan kuda kuma ƙarfi ne da shi shi ma. Da kuma dubaru. Su Sha'aban da tsayi da komai, Sha'aban yana amfani da tsayinsa. To amma idan ka duba autan kudawa duk yan nan ban yanzu gabaki ɗaya ba mai irin dambansa.
Kamar yaya?
Ka duba wahala irin ta Bahagon Zayyanu. Duk wanda zai damba da Bahagon Zayyanu sai Bahagon Zayyanu ya wahalar da shi. Amma daga shi yaron baiwar abin Allah ya bashi, shi yake ba Bahagon Zayyanu wahala.
Idan suka yi.
Idan suka yi. Yaushe Bahago, yaushe yaron yana Katsina yana damban shi. Amma Ubangiji ya haskaka shi a Katsina, yan mage, yan mage, yan mage, she gashi ya hauro jihar Kano.
Yar mage kenan.
Yar mage, sakamakon dan Sokoto ya tarwatse baya shi da ƙungiya yanzu. Sai zan ba da shawara a cikin kungiyoyi. To sai yaron ya hauro Kano. Gashi a nan Allah ya ƙara haskaka shi. Ya shiga Dambe Warriors. Kuma dama kafin ya shiga Dambe Warriors irin damban shi ake yi.
A Dambe Warriors.
A cikin Dambe Warriors.
Eh, da Damben Festival.
Da Damben Festival duka irin shi ake so na neman point. Ya baka tsul. Ya fito. Ya riƙe ka ya koma. Saboda ai akwai damban da muka taɓa yi da yaron a Katsina. Ranar ya kai gari a Katsina ɗan Sokoto. A ga ɗan damban mu ya zo.
To.
Ƴan mage ya zo su yi dambe. Ƴan mage iya cikin ƴan kallo. Yaro ya fito kawai na gan shi ɗan ƙarami.
To.
A'a.
Da wannan yaron shi ɗin banza, shi ɗin wofi.
Ka ce.
Na ce. Ashe musu ba Kano wannan yaron ba zan ma sha shayi ba a daren nan.
A'a, kai ma ya rurrusa ma baki.
Haba malam, ai in mini baki na ga ya dawo gefe.
Eh, saboda naushi.
Saboda naushi. Sai yanzu an bani gau.
Kuma Ka tafi za ka neme shi a gurin, ka nema ka rasa.
Ka zo za ka yi duka ka neme shi ka rasa. Aka ce aje a sha ruwa, na ce alhamdulillah, amma wani rai ka taimake ni fa. Wanda aje a sha ruwan nan. An je an zuba ruwan nan, amma ruwan nan tas ɗin gishiri ma yake bani.
Saboda da kai a bakinka.
Saboda tsabar shan wahala. A shafa ya ɗauko ni lagada, na gaya ma yaƙin da duna yalo ya ci wa ta tsaya ma a shafa da Allah, wannan fa ƴan mage ne fa. To ko ɗan muzuru ne, wallahi ba zan koma ba. Tambuwal ya zo ya nace kaga tambuwal, ba zan koma ba. Ni da Allah ka taimaka da kuɗin mota ma, gobe zan ware.
Za ka wuri kai.
Saboda mace, saboda 'yar mage.
Eh.
To gashi nan yanzu Allah ya sa yaron ya shigo cikin damba, ya shigo da kafar dama. Ya je ya ci babban nama. To mu fatan da muke musu, duk wanda yake harkar damba a yanzu, in dai bai tsaya alkinta kuɗinsa ba, ya dan sai abu ya ajiye kadarori, ka kyauta iyaye, abokanka da ba sa cikin damba Warriors, dan Allah idan ka samu ka taimaka musu.
A dinga ba su kenan.
A dinga ba su. To shine zaka tarar, saboda su fa in damba idan fa suna kana gari ana damba Warriors a gari, in dai suka zo fa, to fa kai taka ta kare.
Eh. Kamar yaya?
Saboda gaba ɗaya 'yan kallo hankalinsu ya koma kanku kansu. Hankalin 'yan kallo ya koma kan 'yan dambe Warriors. In ka samu, to dama farin jinin jama'a ne da kai, kana da jama'a a gidan. To amma in suka duro gari wannan sati ɗayan da za su yi, in suka duro ranar Juma'a, to tun daga Juma'a fa har su ware, to kai fa sai dai kai ta addu'a.
Gaskiya. Aljihunka ya zama simi. To daga mun ji labarin wani bayarabe a garin Lagos wanda aka ce ya baka layu ko guda ƙwaya nawa ne, wanda ya ce yana so zaka dinga haɗiya.
Okay, eh.
To ya wannan layu za ka yi amfani da su ko yaya tukunna?
Baba Ogomosho kenan.
Eh.
Baba Ogomosho. To dai Baba Ogomosho dai da azumin ne kiyan ranar 3 ga watan azumi ina Lagos. Kawai na ga waya. Ina ɗaga waya, hello. Aka ce Lagada, na ce hello, waye? Ni ne Baba Ogomosho. Sai Baba Ogomosho, wait happy. I want to see you. Na ce you want to see me for what? I will help you inshallah in your work. Na ce which work? Dambe. Dambe boxing. Na ce dambe boxing. Sai ya ce to shikenan zan zo. Baba Ogomosho ya turo min 5,500. Na ce Ogomosho, ai Ogomosho ta yi nisa. Ya ce shi baya Ogomosho, amma gashi a cikin wata unguwa a nan Lagos, idan na zo Ojota gidan kwali in kira shi.
A nan Lagos Ya ce ka zo. Ta.
Amma da na je na kira Baba Ojo, to ai tun da na shiga gidan da farko na ga wani gunki a haka.
A gidan?
A gidan.
Eh.
Na gunki a tsaye yana mun gwalo haka.
Eh.
Na ce wannan mutumin to ko dai boka ne.
Ta.
Ina shiga na ga wani dutse ga shi nan an zuzuba mai abubuwa da yan dabaru.
Ta.
To Baba Ogomosho dai ashe dai dan iska ne.
Eh.
Ina zuwa yawan laya guda takwas. Aka ce wannan laya akwai mai translation da Hausa. Duk yaran da kake ji in ka je za ka gan shi.
Ta.
Akwai mai jin Hausa. Na ce to boka boka ne ɓangaren yan agumi.
Kamar dai irin dai boka ne irin nasu kenan, mai Bangaren su.
Aka ce to lagada a'a baka laya ga ta nan, so ake kan in ci komai in an sha ruwa har zuwa ƙarfe 12.
Ta.
Na ce a'a ni fa ba sahabi ba ne ba fa.
Eh.
Ya za tun asuba a ce kan in ci komai sai 12? To 12 me zan ci? Wai wannan laya zan haɗiya guda ɗaya. Tukunnan ci abinci. Ce a'a ba zan ansa, ba zan yi ba. Aka ce na ansa. Malam, na anshi layin nan. Ranar farko na gwada guda ɗaya, wallahi na kusa mutuwa.
Da ka haɗiya?
Da na haɗiya.
Eh.
Na ce wannan ba Allah kashe ni zai fa. Na wani mutum waya, na ce Allah taimaka da maganin ciwon ciki. Ya rubuta wata aya a mesa, ya ce in sha. Na sha.
Eh.
Malam, na malam Ogomosho waya, na ce malam Ogomosho, Allah ya isa. Ya ce me daga taimako? Na ce babu wani taimako, wannan kashe ni za ka yi. Ya za ka ce laya in je wai in ci banci ko in ci laya.
To na ga shi kamar in ce ba bai haɗa shi da laya ko dai wasu ƙulle-ƙullen ne.
Kulle-kulle ne na aguminsu. Su ma suna amfani da wannan abubuwan da kake, duk abin da yake cikin Qur'ani suna amfani da shi.
Eh.
Duk abin da kake gani su ma da Qur'ani suke wannan abubuwan.
To yanzu Lagada za ka koma gurin Baba Ogomosho ko yaya?
A'a, Baba Ogomosho ba, sai dai in ce maka kalas kawai, in ma kana jin Larabci, kalas. Bye bye, goodbye.
Eh, ka rabu da shi. To Lagada, yanzu misali a ƙarshe-ƙarshe mu dawo kan damben sarauta. Yanzu ka haƙura a wannan karan ko kana ganin kai ma za a yi turmin danya da kai?
A'a, za fa a turmin danya da ni fa. Akwai wani yaro kaɗai da nake jin shi iya da yaji.
Eh.
Shagon Corona.
A baka san damar shagon corona?
La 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 la, wannan shagon Corona kamar fara dama ma ni mutunci muke da shi.
Eh.
Amma ina da ra'a jihar Kano wannan shagon Corona.
Ya kama ka.
Ɗan liti ya sa mana 3,000.
To.
Ashe duka uku za a mun mai kyau.
Wannan shagon corona.
Shagon Corona. Ɗan ƙarami ne.
Kuma mun ga alamun shi ma baya jin duka.
Baya jin duka. Sai dai naushi a hanci. Na buge shi.
Ka buge shi?
Na buge shi da na zo Kano.
Amma ka sha wuya.
Na sha wahala. Aka sa mana 3,000 ranar farko muka yi damban a sadaka. Na buge shi. Ana ta ihu ye daga daga da ba a sanya mun haƙarƙari ba.
To.
Wallahi na je alwala irin na kuskure baki na gudun da ba fut. Kawai nan ina ba da kut.
Na ce okay, wannan shayan kuronan ko dai kuronan gaske ne. Washe gari na kawo gari aka samu 3,000 da yaron nan. Wallahi da ya dinga mun wasu duka. Rubutu ya dinga mun, Allah ya tabbake mu ya dinga dafe shi, amma fa na sha wahala fa. Haka shayan kuronan nan shi ma dai mu ce inda ya tafi da damban shi a haka iya da biyayya zai samu arziki a cikin harkar dambe. Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya kara mai lafiya, amma ni da shi dai a damban gasa fa Alkur'an ya kama kansa.
Lagada, me fatan ka ƙarshe?
Fata na ƙarshe, mu dai ga mu dai cikin ikon Allah mun da gidan iyayenmu, ina jihar Kano a yanzu. Kuma da ƙarfin ikon Allah zan buga damban sallah a jihar Kano. Ina kowa da kowa fatan alkhairi a cikin wannan ƙasa, muna nan za mu yi sallah insha Allahu. Ka san abun na Allah ne. To Ubangiji Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya sa mu aljanna, Allah Ubangiji ya ba mu harkar da za mu samu abin da za mu taimaki iyayenmu barkar nan wannan.
To masu kallon mu dai kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube ko da yaushe kamar yadda kuke kallo ni da tare da Lagada. Kuma wannan azumin da muka fara, idan Allah ya yarda nan da kwana 3 ko 4 ko 5 za ku ƙara jin mu. Fatan alkhairi.
Fatan alkhairi ne naku Ibrahim Musa Lagada.
Ya gane ne? To misali kamar wayannan ɓangare su